أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المهدر تأتي لنا بالزفر. وبعد، hadaran shehunmu, mai renonmu, زعيم الحركة التجانية الإسلامية الغانية، مولانا الشيخ الحاج عبد الودود نجل الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني رضي الله عنهما. Hadaran babban limamin Kwatakwalawa na Ashanti Region baki ɗaya, wanda kuma shine na'ibi na za'imul harakatin Tijjaniya a birnin Kumashi. Sa'an nan a hadaran babban limaminmu wanda yake malaminmu, abin koyinmu a hadara na za'imul harakatin Tijjaniya, shine Fadilatu Sheikh Fasihul Lisan a Sheikh Muntaka Hafizahullah, wanda ya buɗe mana wannan mazauni da addu'a. Ga ainihin manya-manyan malumma waɗanda wasu na san sunansu, wasu kuma ban san sunansu ba. Babban malaminmu, limamin faila na Ashanti Region baki ɗaya, a Sheikh Abdulmuhaimin Abubakar Usman, wanda ya amfanar da mu game da batun waliyai, Allah ya saka masa da alkhairi. Limamin Bari-bari, wanda yana tare da uzuri, zai je ya hau mimbari. Sa'an nan ga limaminmu na Asakwari baki ɗaya, ga babban dan uwa malaminmu kuma baba yake gare mu mu, wanda ya zamo dalili na wannan zama, shine Khalifa Malam Rashad. A hadaran dukkanin malumma da shehunai da limamai da na'ibai da ke wannan farfajiya, da fatan za ku gafarce ni. In na komo ɓangaren sarakuna, ina neman izini da hadara na shugaban zama, wanda yake sarkin zango na overseas, a Sheikh Malam Ramadan, da dukkanin sarakuna da ke tare da shi da fadawa baki ɗaya. Hadaran yan uwana almajirai, iyayena maza da mata, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an kyautata zato gare ni tare da kasancewa na dan ƙaramin almajiri nake a gaban za'imul harkatin Tijjaniya. To sai aka dora mini wannan nauyi, kuma malaminmu ya gaya muku ni madaha nake. To aka dora mini wannan nauyi na in karanto tarihi na Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Ni ba abin da na sani game da Imam, to amma Lillahi alhamdu, kasancewa na ina tare da Shehu na Za'imul Harakati Tijaniya, she ya zamo mini abu mai sauki. Don me yasa? Za'imul Harakati Tijaniya Imam Abdulwadud, kowa ya san irin soyayya da ke tsakanin shi da Imam Hassan radiyallahu anhu. Har ya kai Za'im ya gina zawiya, ya sa mata sunan Imam Hassan, ya ce Zawiyatu Imam Hassan Sise. Ran da Imam ya zo ya buɗe wanga zawiya, yana cewa, Sheikh Abdulwadud, na yi addu'a akan wannan zawiya, na yi limana, kuma dukkan wanda ya tsaya a cikin wanga zawiya ya yi sallah, ya yi wani azkara a ciki, makabula. Akan haka Za'im ya rubuta littafi musamman kan tarihin Imam Hassan Sise. Ina jin wani shekara mun kawo littafi da muka raba wa mutane hadaya zuwa ga ruhin Imam. Sunan littafin Nubzatun wa Shaziyatun an Dau'i Tarikh Imam Hassan Sise. Akan haka duk abin da za ku ji na karanto, to a cikin wanga littafi ne na Za'im, inda na fada daidai, to wanda na iya na kiyaye kenan, inda na yi kuskure to sai a gafarce ni, dama ni madaha ne, ni ba malami ba ne. Allah ya sa mu dace. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu babu shakka babban waliyi ne wanda gaggan waliyai na duniya su yi masa shaida waliyi ne. Hatta wayanda ma ba musulmai ba sun yi masa shaida waliyin Allah ne, bawan Allah ne, yana ɗaya daga cikin bayin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi, annabi ya gaya mana cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khiyaru ibadillah allazina iza ru'u zukirallahu. Zababbun bayin Allah su ne wa'anda da an gansu sai a tuna Allah, ko kuma in an gansu za a ambaci Allah. In baka zikiri, in ka gansu dole ka yi zikiri. In kai ba musulmi ba ne, in ka ga huskansu ka karbi musulunci. Wannan ni mai maganan ga falillahi alhamdu, na ga wannan tare da Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu. Mun yi tafiya da Imam Hassan zuwa South Africa. Muka je South Africa da Imam. Imam shi ya dauki nauyin tafiyanmu duka baki daya. Abinda na ce na gani tare da Imam shine, mun sauka Cape Town, muna sauka airport, gashi an shirya motoci da za su dauke mu su kai mu masauki. Daga cikin airport, kafin mu fito waje mu zo mu shiga motocin da aka ajiye mana, ina jin ni ne idanuna abin da ya gani, waɗanda suka zo sai da Imamu ya shigar da su addinin musulunci tukuna ya shiga mota, ni na kasa kirgawa. Bai yi wa'azi ba, bai ce musu Allah ya ce, annabi ya ce ba, kawai ganin huskan shi suka ce su ma sun shiga musulunci, kuma Imamu ya musuluntar da su. Khiyaru ibadillah allazina iza ru'u zukirallah. To wannan Imamu Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya kasance babban mutum ne, dan babban mutum, kuma jika na babban mutum. Karim ibnul Karim, Hafidul Karim, shi kuma Abul Kiram. Imam Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi, kowannenmu ya san wane ne Shehu Ibrahim Radiyallahu ta'ala anhu, sahibul faida.
Radiyallahu ta'ala.
Wanda ya gagari duniya a wurin ilimi ne, wurin wilaya ne, duk wani abin da ka zo da shi, Shehu Ibrahim ya gagare ka. Kuru-kuru Shehu Ibrahim yake gaya wa duniya, yana fada a cikin diwani, ya ce, "Wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu." Ya ce, kai mai ido da kake ganin ababa, zan tambaye ka, tunda idonka ke ganin ababa, absarat aynaka misliya, idanunka biyun ga ya taba ganin iri na Ibrahim Yas? Babu. In kuma ka taba gani, ka nuna, ka kawo mai shi. A wurin tafiya cikin halaran Allah, sanin Allah, ka taba ganin masanin Allah iri na? In batun jazaba ne, ka taba ganin majizubi iri na? Ya ce uwa uba wurin ilimi. Kaga malami na bayani, ka ce ka rantse ana kwaranye masa Lauhil Mahfuz yake ɗauko abin da yake gaya muku. Shehu Ibrahim ya ce, ka taba ganin malamin iri na? Babu. To wannan Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ‘yar cikinsa wanda take ita ce farkon diyansa, ita ta haifi Imam Hassan Cisse, radiyallahu ta'ala anhu. A taƙaice, Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata gare shi, tarihi ya nuna kamar yadda Za'im ya kawo cikin wanga littafi, Shehu Ibrahim ya yi aure yana da shekara 22 ya yi aure. Amma Allah bai kaddara haihuwa a tsakanin shi da matansa ba sai bayan shekara 2. Matarsa ta haihu. Wannan kaka na Imam Hassan mai suna Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata a gare ta. Bi ma'ana, Shehu Ibrahim ya samu haihuwa yana da shekara 24. Wannan da za a haifa, mace ce aka haifa, ya sa mata suna Fatimatu Zahara, saboda tsananin soyayyen shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka sani, Annabi na da Nana Fatima, Shehu Ibrahim ‘yar farinsa, shi ya sa mata suna Fatimatu Zahara. Ita wannan Fatimatu Zahara, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta tasa a gaban ubanta Shehu Ibrahim, ya kai lokacin da ta kai aure, manya-manyan halifofin Shehu Ibrahim sun yi kaunan a ce sun rabanta da wanga sirri na Shehu Ibrahim. Me yasa? Domin sirri Shehu Ibrahim na tare da ita. Wallaisu yasri sirruhu lil furhadi. Kamar yadda muka sani, dukkan wani abin da Shehu Ibrahim Allah ya yi masa, wannan Fatimatu Zahara ta ɗauke shi. Har ma masu magunguna, kamar yadda muka sani, suna cewa wanda yake dan tauri ne, ya ci tauri sosai, dan shi da zai fara haifa dan farko, ba shi ya shayar da shi ba, yana zuwa da sirrin ne gaba ɗaya. Sai kaga bai tabuwa, tare da ba yi mishi wanka ba, ba yi komai ba, saboda me? Ya zo da sirri. To Fatimatu Zahara ita ta zo da sirrin nan na Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata a gare ta. Haske da halifofin Shehu Ibrahim suke gani, sai suka kaunaci su rabanta da shi. Bi ma'ana, suna neman su aure ta. Yana daga cikin wayanda suka nemi aurenta, Saidi Aliyu Sise, yadda Allah ya tabbata a gare shi, Kalamul Faida. Akwai bawan Allah mai suna a Sheikh Umar Ture. Sa'an nan akwai a Sheikh Usman Jai, sa'an nan akwai Sheikh Ibrahim Fall. Waɗanda duka sun nemi su auri Nana Fatima, ‘yar Shehu Ibrahim, su ma su yi alfahari. Ka ji adalci irin na Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim bai ce a'a, ni wannan zan ba ko wannan zan ba ba. Shehu Ibrahim she yayi abu mai kama da kuri'a a tsakaninsu. Shine mai Shehu Ibrahim ya ce yanda za a yi, ku duka nawa ne, kuma dukkan ku kuna da matsayi a zuciyana, amma kowanne ɗayanku ya je ya rubuta wasika. A cikin wasikan nan ya bayyana shaukinsa zuwa ga wannan ‘yata wa Fatima, ya yi hitiba a ciki, bi ma'ana ya gwada irin kalmomin da zai yi na shauki na neman aurenta. Kowannensu ya je ya rubuta nashi ya kawo ya ba Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim da ya karɓi wasikunsu duka ya duba, she wasika na Saidi Aliyu Sise ita ta samu dace a wurin Shehu Ibrahim, bi ma'ana ta fi na su duka. Wa in kana su ma ba wai nasu ba ta kai matsayin a auren musu da ita ba, a'a, bal nashi ya fi nasu. She Shehu Ibrahim ya yi mamaki da wanga lamari, domin me? Shehu Ibrahim Allah ya sanar da shi wani abu kamin zuwansu su neme ta. Shi ne sai ya gaya ma ɗan uwansa Sheikh Muhammadu Zainaba, sai yana cewa na yi mamaki, ni Allah ya nuna mini cewa wanda zai auri wannan ‘yata Fatima sunan shi Mahmud. To amma kuma abin mamaki gashi Aliyu Sise shi ne ya samu dace. Sheikh Muhammadu Zainaba, yadda Allah ya tabbata gare shi, she ya yi tawilin wannan zance, yana ce wa Shehu Ibrahim, lakinna aliyan wa in kana aliyan lakinnahu mahmudul fi'ali. Ai Aliyu ko da ne sunan shi Aliyu, amma shi mahmudul fi'al, aikin shi abin yabo ne. Don Allah jama'a, ina amfanin sunanka Mahamudu amma aikinka baya da kyau? Ashe ka zama mazmumun kenan. To sai dai Ali da ya sai Muhammad Zainab ya mishi wanga tawili, she ya yi farin ciki ƙwarai da gaske. A nan ya aurar da Nana Fatima ga Saidi Aliyu Sise, wanda kuma Saidi Aliyu Sise wannan shine farko almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Shehu Ibrahim ya gaya ma duniya, ya ce a duniya muridi na ɗaya ne tak, shine Aliyu Sise, kuma shine khalifa na. Dukkan sauran jama'a ku duka muridai ne na Aliyu Sise. Baban Shehu Ibrahim Alhaji Abdullahi shi ya kula alaka tsakanin Saidi Aliyu Sise da Shehu Ibrahim kamin ya bar duniya. To a taƙaice ya aurar da ita ya ba Saidi Ali, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Kun ga nan an samu mushakala a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haifi diya Fatima, yadda Allah ya tabbata a gare ta, da zai aurar da ita waye ba? Ali, Saidi Ali karramallahu wajha. Shehu Ibrahim kuma da ya haifi Fatima sai ya aurar da ita ya ba Aliyu. Da Allah zai kaddara haihuwa, Nana Fatima, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ‘yar Shehu Ibrahim, ta haifi ɗiya daidai huɗu, amma dukkansu sun mutu, ba su rayu ba. Akan haka ganin tana haihuwa suna komawa, Shehu Ibrahim yadda Allah ya tabbata a gare shi, she ya nemi ta zo ta zauna a gidansa. Ta zo ta zauna a gidansa wata 2, Shehu Ibrahim da hannunsa mai albarka yake rubutu ya bata ta sha. Allah kada ya sa abin da Shehu Ibrahim ke zanawa da wanga hannu nashi mai albarka, wanda ya ce duk wanda ya ga rubutu na ma mai shi ba zai zamo dan wuta ba. Falam yashka yawman man ra'ani wa khatiya. To hannun da ya wanga rubutu, Shehu Ibrahim da kanshi yake zanawa yana bata don wanga ciki ya saya. Kuma Allah ya karɓi addu'an Shehu Ibrahim, wanga ciki ya saya. Da za a haiho sai aka haiho namiji. Wannan namiji Shehu Ibrahim ya sa masa suna Hassan, shi ne wanda muka yi wanga zama domin shi, Imam Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Tana haifan Imam Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi, Shehu Ibrahim da ya ɗauke shi, wanga jika nashi, shi ne farkon jika na Shehu Ibrahim. Da Shehu Ibrahim ya ɗauke shi, she ya yi wani magana mai tsada a nan, yana mai ainihin ba'a zuwa ga wanga jika nashi. Wa in kana Shehu Ibrahim, kamar yadda ainihin Shekhani Manna Abba na Murtaniya yana yabon Shehu Ibrahim a cikin kasida, ya ce: "Ashamsun badat bil laili tali'uha sa'adu, wa ma kana sha'anu shamsi bil laili an tabdu, danawta dunuwa shamsi bin nuri fanjalat, bi nurika asbabun biha yublagu al qasdu, wa qurbuka qurbu shamsi wa shamsu qurbuha, wa li shamsi qurbun kana fi tayyiha bu'du." Yace: "Wa jidduka jiddun, jiddu gairika hazluhu, wa hazluka hazlun kana fi tayyihi bu'du jiddu." Inji Shehani yana yabon Shehu Ibrahim inda muke buƙata. Yace Shehu Ibrahim, jidduka jiddun, gaskiyanka gaskiya ne, wa hazluka jiddun, wasan kama da za ka yi gaskiya ne, magana da za ka faɗa kan wasa ma gaskiya ne. Ya ce wa hazluka hazlun, wasan ka wasa ne, amma kuma kana fi tayyihi bu'udu, a nannade da wannan wasan, wasan nan kaga ya ƙunshi gaskiya kuma ciki.
Na'am.
Shehu Ibrahim da ya ɗauki Imam Hassan, she ya ce, "Haza Sise saraka jami'a mali. Haza Sise allazi saraka jami'a mali." Wannan Sise kenan wanda ya sati dukkan dukiyana. Jama'a, kana duban sata Shehu Ibrahim ke faɗi? A'a. Saraka kuma mali ba dukiya kuɗi Shehu Ibrahim ke nufi ba. Ai ma kana li, duk abin da ya kasance nawa ne, ni Ibrahim Inyass, na mawahibu, na asrar, na futuhat, duka. Don me yasa Shehu Ibrahim ya gaya maka, wa kad tamma fatihi inda mahadi, wa kad anat jami'u rijalil gaibi tahta qada'i. Shehu Ibrahim ya ce waliyai da yawa she sun girma suke samun fatahinsu, amma ni Ibrahim Inyass, ni na samu nawa fatahin tun ina cikin gunya, zanin goyo, tamma fatihi. Shi yasa dukkan abin da Shehu Ibrahim ya samu na futuhat da kushufat da mawahib, wannan duka Shehu Ibrahim na nufi wanga Sise ya kwashi duka. Me yasa? Don me? Ɗiyan shi na farko da ta ɗauko wanga sirri, she ita kuma aka samu wanga namiji ya fito daga gare ta, shine farko ya ɗauki wanga sirri duka baki ɗaya. Shine Imam Hassan Cisse radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya gaya maka. Shi yasa lamarin Imam Hassan yayi daban a cikin almajiran Shehu. Ya kasance tana da ciki, kamin ma ta haihu, Shehu Ibrahim ya kalli Nana Fatima, sai yana cewa, "Wannan da ke cikin cikinki, za ki haife shi ya zo duniya, ni zan mutu in bar shi, baban shi ma ya mutu ya bar shi a cikin wanga masallaci." Irin wannan kuma ya gudana. Shehu Muhammadu Lamin dan Shehu Ibrahim da Allah ya tabbata gare shi ya ba da labari, ya ce wata rana suna cikin mota da Shehu Ibrahim da Imam za su Dakar. Shehu Ibrahim yana ce ma Imam, "Imam, an ce ka mutu." Ya dace kuwa a Madinar Shehu wani ne ya mutu mai suna Hassan Cisse. She ana duk mutane na gani Hassan Cisse na Shehu Ibrahim. She Shehu Ibrahim ya ce, "Imam, sun ce wai ka mutu ko?" Ce, "To bari in gaya maka, ba za ka mutu ba, na mutu in barka, babanka ma ya mutu ya barka." Haka irin wanga zance Imamu da kanshi ya ba da labari, ya ce wata rana ya dace Shehu Ibrahim ya fito daga Kaulaha, Imamu ya je gunsa, Imamu na buɗe ƙofa ya samu Shehu Ibrahim da matansa Sayyida Bilkis suna tare. Da Imamu ya buɗe ƙofa, abin da Shehu Ibrahim ya gaya masa, sai yana cewa, "Imam, wai ya Hassan imamuna ba'da walidihi. Maraba da Hassan, limaminmu, shugabanmu bayan mahaifinsa."
She tambayi Imam, ka san haka? She ce a'a. She ce to ina gaya maka, ni zan mutu in barka, babanka ma ya mutu ya barka, kai zaka kula da wanga masallaci. Daga nan Sayyida Bilkis ce ta ce, e bai, dama ina wani shawara da ko ka yi izini in aura ma Imam Sa'ada. She Shehu Ibrahim ya ce a'a, batun aure Imam ki bar shi wurin iyayen shi mata, ba maganan ku ba ne. Kaga wanga bushara duka Shehu yayi wa Imam, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Haka Imam Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce kataba shaykhu ala warakati miladi sammainahu bil Hasan litanzila alaihi barakatu Hasan Sibti. Wai Shehu Ibrahim ya rubuta kan takardar haihuwarsa, ya ce mun ambace shi da suna Hassan domin albarkan Hassan jikan manzon Allah ya tabbata a kansa. Kun ga Fatima na manzon Allah ta auri Ali, Fatima na Shehu Ibrahim ta auri Ali, aka haifi Fatima manzon Allah sallallahu ta haifo Hassan, sa'an nan Fatima na Shehu Ibrahim ta haifo Hassan. Saboda sananin soyayyar Shehu Ibrahim ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryama. Ni dai koyaya kake da matsayi zuciya na zabi soyayyen Annabi, ko da matsayinka kamar mata na Ummu Kulsum ko mata na Maryam ne, a'a, ni dai na zabi Annabi. To saboda shi sai Allah ya tabbatar da wannan karama don sananin soyayyen Shehu Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, Shehu Ibrahim ‘yarsa Nana Fatima ta haifi Imam, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Ya karanci Alkur'ani a wurin wani babban shehu mai suna a Sheikh Abdullahi Arrabbani, a Sheikh Abdullahi Rabbani. A gunsa Imam ya yi karatun Alkur'ani. Bayan ya gama, ya dace shi da Sheikh Muhammadu Nazir dan Shehu Ibrahim suka je Murtaniya a wurin Sheikh Muhammadu Mishri Alkabir, suka karasa karatunsu na Kur'ani a nan. Amma ba maganan batun ilimi, Shehu Ibrahim, aini Imam Hassan a hannun Shehu Ibrahim ya fara neman ulumu, har ya kai lokacin da Imam ya samu shekara 15. Jama'a, muna yi haka saboda mun kai inda an ce an haife shi, mukan tashi don girmamawa. Shi yasa na fara wannan kamin in zo wurin inda za a ce an haife shi nan ba da jimawa ba. Lokacin da Imam ya kai shekara 15, ya dace shi da Shehu Ibrahim, ya Allah ya tabbata gare shi, suka yi tafiya zuwa haji. Sun je Makka, a wurin dawowansu suka biya ta Masar. Daga nan Shehu Ibrahim ya bar Imamu nan ya karasa karatunsa. Ya yi karatu a wani jami'a da ake kira Jami'atu Aini Shams. A nan Shehu Imam Hassan Sise ya yi karatunsa ya gama. Yana taharruji a wanga jami'a, lokacin nan mutanen Libya sun kafa wani jam'iyya, sunan shi Jam'iyyatu Da'awatul Islamiyya. Wanga jam'iyya she suka nemi Imam ya zo ya yi aiki a karkashinsu. Suka ayyana za su ba shi gida, sun ba shi mota, kuma kowane wata sun ba shi miliyon 1 na saifa. Imam Hassan bai amsa musu ba, she ya yi wasiƙa ya ba rafaninsa, kawunsa, shine Sheikh Muhammadu Makki, ya ce ya kai ma Shehu Ibrahim. Ya kai ma Shehu Ibrahim, da Shehu Ibrahim ya karanta, she ya ga abin da aka zana a ciki. Ran da Allah ya sa Shehu Ibrahim ya hadu da Imam, she Shehu Ibrahim na gaya ma Imam, na samu wasikanka kuma na karanta, na ga abin da ke ciki, amma ni da abin da na fi so ka je London ko America, ka je ka ci gaba da karatunka a nan. Abin da Shehu Ibrahim ya gaya ma Imamu kenan. Da Imam ya fita gun Shehu Ibrahim, sai ya zo ya koro ma babansa Saidi Aliyu Sise ga abin da Shehu Ibrahim ya fada.
Bayan kwana ɗaya zuwa kwana 2, Saidi Aliyu Sise she yana ce ma Imam, in ka tafi London za ka kasance tare da Allah, in ka tafi America za ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanga magana da ya gaya mishi, Imamu dai maganan ga ya daure masa kai. To amma daga nan Imam ya karasa zuwa London, ya je ya yi karatunsa. Bayan ya yi karatu London ya gama, Imam Hassan a nan a cikin wasu kwanuka she ya haɗu da wani babban malami wanda Za'imu na ba mu labarin shi, mutumin Najeriya ne, ana ce masa a Sheikh Ilyasu Kasina, mutumin Kasina ne. Ya haɗu da shi, she yana Imamu na gaya mishi, ga abin da fa babana ya gaya mini, ina tafi London ina tare da Allah, ina tafi America ina tare da manzon Allah. Ban gane tawilin maganan gaba. Sheikh Ilyasu Kasina she yana gaya mishi abin da babanka ke nufi, in ka je London kai da Allah ne, kai da Allah ne. Bi ma'ana in ka je London kai kadai za ka rayu a wurin, yanda Allah ya zamo shi kadai wa da wula sharika lahu, haka kai ma za ka yi rayuwanka London har ka gama. Amma in ka tafi America za ka kasance tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana za ka kasance da jama'a a America kamar yadda Annabi ya kasance tare da Abubakar da Umar da Usman da Ali. Gaskiya Imam ya ji daɗin wannan tawili da aka yi masa. Ya dace a 1975 Shehu Ibrahim ya ciru zuwa ga abin son shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da shekara ɗaya 1976 Shehu Imam ya shiga America. Lokacin da ya shigo America, Imam ya fara zuwa wurin yan uwansa Senegalawa. Abinda suka gaya masa, ya ce, Hassan, nan la shaihu hata, ba wani Shehu Shehu nan, aiki tukuru za ka yi, ka mulle ka zara damse ka yi aiki, nan ba wani Shehu Shehu. Abinda yan uwansa Senegalawa suka gaya masa kenan. To a nan she Allah ya taimake shi. Mu kuma mutanen Ghana wa khasatan ma kuma shi Allah ya mana wani baiwa da za a samu rijalu haula Imam Hassan Sise ya zama mutanen Ghana. Daga Amerika bayan wayan ga yan uwan shi Senegalawa sun gaya mishi haka, shi ya haɗu da wani bawan Allah ana ce masa Ahmad Gomda, aka yi mishi lakabi da Gunpowder. Shi wanga bawan Allah ana nan, she kuma Imam ya haɗu da a Sheikh Yusuf dan Shehu Imam Ciroma, duka sun rasu, Allah ya kara musu karama lahira. Sa'annan da Alhaji Hamza wanda ake ce mai limamin Amerika, wanda wangare shi musan shi, wanda ya rasu shi ma da jimawa. To wayanga uku, wanga mai lakabi Gunpowder da Alhaji Yusuf Imam Ciroma da Imam Hamza, tare su ne suka karɓi Imam. Duk inda Imam zai sa kafa da su ake yi. Wani lokacin a gidan wanga Ahmad Gwamda suke sallah, har ya kai suka koma da sallansu gidan Alhaji Yusuf Ciroma. Limamin Amerika ya gaya maza'im cewa ya kai a gidansa, kamin a samu masallacin Shehu Ibrahim a Amerika, a gidansa suke sallah, su yi lazimi, su yi wazifa, su yi hailala. A lokacin ba wani masallaci. Imam ya rinka hidima, ya rinka jihadi, har ya kai lokacin da Za'im ya rubuta wanga littafi, ya ce a cikin Amerika an samu masallatayya 600,000.
A takbir!
Mafi yawansu kuma da albarkacin Imam Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Allah ya saka ma Sheikh Malam Musa Atiya. Akan haka yake cewa, laqad awkarta kumbulatan li ahli kufri damigatan أمريكا صارت مسلمة ومؤمنة تجانية بجاه
شيخ حسن سيسي. لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله، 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 لا إله إلا الله.
الله لقد أوقرت قنبلة لأهل الكفر دامغة، أمريكا صارت مسلمة ومؤمنة تجانية بجاه شيخ حسن سيسي.
الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. Abinda Malam Musa ke cewa, ya ce wallahi hakika Imam, ai ka hasa wani bomb, wani atomic bomb ka jefa wanda yake raga-raga da kafirci. Ka yi raga-raga da kafirai.
Kan malamin mu ya muna haihuwa yanzu, mu yi shirya da zu mun yi magana da liman wanda ake nan sallah ƙarfe 1 daidai kan da 5 an yi kiran sallah, shek ya hau mimbari. Kan haka wanda ke da alwala ya tabbatar da shi, wanda ba da alwala ya jaddada. Ana kawo muna Imamu Hassan, za a yi kiran sallah mu shiga, sannan bayan an muna sallah sauran karanta hutuba da za a yi da zancen da maulanmu zai muna sai ya gama mana baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, ya ce Imam ya yi jihadi, albarkacinsa Amerika ta zama musulma, an shiga musulunci, an karbi imani, ana tare da imani, an anshi tarikar Tijjaniya, duka albarkacin Shehu Hassan Cisse radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Allah ya kara mana albarkacin Imam. To wannan Imam a taƙaice, Imam Hassan, yardan Allah ya tabbata a gare shi. Tarihin haihuwarsa kamar yadda muka nuna a cikin wanga littafi na Za'imul Harkati Tijjaniya mai suna Nubza, ya dace a ranar Laruba 29 ga watan Zulhijja, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana 1364, 1364, 29 Zulhijja 1364, wanda ya dace da miladiya ya kasance 4 ga watan Disamba, 4 ga watan Disamba miladiya 1945, 1945. Ya kasance a ciki a ranar Laruba ne a tsakiyar dare, wannan ‘yar Shehu Ibrahim na Fatima ta haifo Imam Hassan, yadda Allah ya tabbata a gare shi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, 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 la ilaha illallah.
الصلاة مع سلام الله على الهادي رسول الله محمد بن عبد الله رسول الله نبي الله حبيب الشيخ حسن سيسي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
لا، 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 لا إله إلا الله.
قد خلقت سيدنا بأصل لا آدم ولا الماء ولا الطين ولا العرش ولا
Alhamdulillah, alhamdulillah. La ilaha illallah,
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
الله، الله، الله،
لا إله إلا الله.
Jama'a, za mu miƙa abin Zuwa ga babanmu maulanmu ya mana addu'a, mai kiran sallah ya kiran sallah mu shiga masallaci. Amma iyaye mata, saman masallaci an gyara, ku za ku hau wurin. Iyaye mata su hau sama, sauran.